بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu daga littafin Ihya Ulumuddin na al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. A ka'ida ya kamata mu fara waɗannan usul ɗin da al-Imam Al-Ghazali ya kawo guda huɗu, wanda koko abwab ɗin da ya kawo guda huɗu, wanda ko ƙarshen kowane ɗayan su akwai usul guda 10. Amma kasancewan abin da ya shafi zatin Allah subhanahu wa ta'ala da abin da ya shafi wasu daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da wasu daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala mun yi maganan su gwargwado kaɗan a baya, a koko a ce zatin Allah da sifat ɗinsa mun yi maganan su gwargwado a baya. To zai za mu takaito da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ka samu, duk da al-Imam Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin ya kawo waɗannan abubuwan da tafsili mai faɗi, ya ƙara bayanin su, ya ƙara fassale su. To amma dai duk da haka za mu tsallaka kai tsaye zuwa asali na huɗu daga cikin waɗannan usul ɗin da ya kawo a game da magana a cikin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan asali na huɗu shine kasancewan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka sani malaman ilmul kalam suna yawan wannan magana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba jauhari ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ba aradi ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ba jiki ba ne. Wannan magana ce mai faɗi wacce dalilinta kuma aka sami saɓani mai yawa tsakanin wato a malaman jamhurin Ahlus Sunna wal Jama'a ko kuma malaman Ahlus Sunna wal Jama'a idan aka maganar su a wajen mutakallimun da kuma saɓanin su, kamar yadda zamu gani. Amma dai kafin shiga cikin maudu'in jauhari da arabi da jism, wanda yake mafaza ce minal mafazat, malamai da yawa daga cikin magabata ma ba su kuma abu ne mai dan watan falsafa ce. Dalilin haka malamai da yawa daga cikin malaman musulunci sun riƙa inkarinsa, suna ganin cewa ba buƙatar maganan wani jauhari da arabi a cikin addinin musulunci. Kuma sannan ma ai sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su san jauhari da arabi ba. In ka tambaye su aljauhar wal ardu ba su sani ba, amma kuma su ne mafi ilimin al'umma, su ne mafi ɗaukakan al'umma, su ne mafi yardan Allah subhanahu wataala cikin al'ummar musulmi. To wannan dai ko da yake gaskiya malamai ba su sallama masu masu faɗin wannan ba, a sallama masu duk da manya-manyan malaman musulunci ne, irin su al-Imam Shafi'i, irin su al-Imam Malik, irin su al-Imam Ahmad afwan, su ne aka nakalci irin waɗannan magana, har da irin su al-Imam Malik din ma su ne aka nakalci waɗannan, amma dai musamman irin su al-Imam Ahmad din. To amma malamai daga dawa daga cikin wanda kuma suka ga cewa babu buƙata, domin waɗannan kawai alfaz ne wanda ake amfani da su don fahimta, kuma korewa Allah subhanahu wataala na ƙasa ne. A dukansu kowane fanni yana iya ƙoƙari ne korewa Allah subhanahu wataala duk abin da bai dace da shi ba na sifofin na ƙasa. Suna ganin cewa babu laifi dan an shiga an yi bayani a janabin Allah subhanahu wataala ta wannan, domin ai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwa da yawa, wannan tafasil ne, alfaz ne kawai, amma ainihin ma'anan shine abin da suke itikadi. Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ka tambaye su farillan alola da sunnonin alola ko farillan sallah da sunnonin sallah, wannan ba abin da suka sani, ilimin su ya wuce irin wannan ilimin na waɗannan tafasil ɗin. Amma kuma wannan baya nufin sanin farillan alola da sunnonin alola ko farillan sallah da sunnonin sallah illa ne a cikin addinin musulunci ko wani abu ne da addini baya son sa. Dan haka dai a malamai da yawa ba su sallamawa masu faɗin irin wannan magana akan cewa ba za a shiga cikin magana cikin waɗannan abubuwan domin magabata ba su yi magana ba. Kamar yadda muka sani, mas'alolin falsafan nan mas'aloli ne wanda aka ɗauko su daga falsafan Girkawa, kuma malaman musulunci sun yi amfani da shi ƙwarai don hidimta. Kamar misali ilimin usulul fiqh ilimi ne mai girma, amma ilimin usulul fiqh zaka sami masail da dama a cikin sa suna komawa ne zuwa ga ko dai jayayyan malaman mantiq, a jayayyan malaman mutakallimun, ulama'ul kalam, wanda shine dalili kamar yadda nake cewa yawanci ilmul kalam ɗin nan ya samo asali ne daga shahararren jayayyan maganan Allah subhanahu wataala, wanda yake kuma yayi tasiri da yawa a cikin ilimin usulul fiqh da sauran fannonin ilimi. To mun sani dalilin fitinan al-Imam Ahmad ibn Hanbal da sabanin da ya samu da irin su al-Imam Ali ibn al-Madini, wanda suka kasa tahammul din irin jarabawan da aka yi musu, suka amsa a wajen mihna, wanda ya zama dalilin ma kin karɓan wata inkarin sa da al-Imam Ahmad ya. Amma dukan su manyan bayan Allah ne, kowa da matsayinsa da abin da zai iya ɗauka daga jarabawa. To muhimmin dai abin da nake nuni da shi shine wato wannan ilimi ne wanda aka ɗauko su daga cikin falsafa aka shiga da shi cikin musulunci ta hanyar ilimin mantiq. Mun san kuma ilimin mantiq wanda magabata mun yi magana a baya yadda saɓanin magabata kansa, amma dai da yawa suna ganin cewa karɓaɓɓe ne. Kuma daga cikin dalilin da ya sa malaman Ahlus Sunna wal Jama'a mafi yawan su basu karɓi waɗannan ilmomin ba shine wanda suka fi bara'a a ciki, wanda suka fi wato gwanincewa, suka fi kyautata shi a cikin malaman musulunci su ne Mu'tazila, wanda yake kuma mun san Matsayin Ahlus Sunna wal Jama'a kansu, mafi yawan watan masu aikin zurfin tunani da ƙwaƙwalwa da sauransu a cikin tarihin al'ummar musulmi, zaka samu da yawa daga cikin irin waɗannan Mu'tazila din ne, wanda yake su gaba ɗaya sun dukufa akan binciken irin waɗannan abubuwan masu wahalan bincike na falsafa da mantiq da sauransu. Haka kuma Shi'a su ma sun shagala da wannan, domin akwai alaka mai ƙarfi a janibin istidlal tsakanin Mu'tazila da Shi'a, wanda magana ce dai ita ma mai zamar kanta. To dalilin waɗannan yasa malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka riƙa ganin cewa wannan ba ilimin da za a koma ta kansa ba ne. Amma gaskiyar magana, korewa Allah Subhanahu wataala, domin ba za ka iya kuma jayayya ko kare abin da yake shine daidai ba. Idan kana so ka kare, sai ka san abin da shi hasm yake magana akai. Idan baka san waɗannan asalolan ba, to zai yi sauƙin hasmin mutum, watan wanda bai imani da Allah ba, wanda bai imani da addinin Musulunci ba, zai mashi sauƙi yayi inkarin abin da musulmai suke kai, ya ƙure malamin da yake kan gaskiya saboda rashin watan sanin wannan ka'idojin wanda mun ɗan yi magana a kai na kamar ilmul jadal da sauransu. To, ala kulli halin dai, wannan an ce jauhar, abin da ake nufi da shi shine wani abu guda ɗaya wanda ba zai karɓi rabuwa ba. Duk wani abu wanda yake gashi guda ɗaya ne, ba zai karɓi rabuwa ba, shi ake ce ma jauhari. Shi kuma ard shine abin da yake bijiro masa. Misali, idan ka ce a mu ɗauki misalin da malaman usul, malaman mantiq suke yawan kawowa, kamar misali ka ce tufa, watan apple. Apple akan kansa misali shi jauhari ne. To amma kalansa, ka gan shi ja, ka gan shi green, ka gan shi kala kaza, wannan kalan aradi ne, bijiro masa yayi. Haka zaƙinsa aradi ne, a ƙanshinsa aradi ne. To haka kuma a cikin dukkan wani abu, watan a kowane abu yan akwai jawahir, akwai jauhar, sannan kuma akwai a'rad, akwai abubuwan da suke bijirwa. A'rad din akwai malaman da suka kai su zuwa al'aradu tis'a da bayanan su akan su. To amma dai muhimmi shine akwai abubuwan da kuma bijirowa wannan jauharin suke yi, ba su ne ainihin jauharin ba. Waɗannan abubuwan da suke bijirowa jauhari, kamar yadda muke cewa, wato malamai suna bayanin sukan ce in aka ce aljauharu wal aradu, shi aljauharu shine mawjudun la fi mawdu'in, al'arabu kuma shine mawjudun fi mawdu'in. Watan in aka ce aljawhar shine abin da yake samamme ne amma ba cikin wani abu ba, shi kansa watan samamme ne gashi, ba wai a cikin wani mawdu'i aka saka shi ba. Shi kuma arabi shine abin da aka bijiro da shi, shi ba wani abu ne wanda yake zaka iya ganin shi ko ka taɓe shi ko ka haka, watan ba wani abu ne wanda yake ana riskan shi da alhawas ba, sai dai wa a inda zai istiklali shi kadai. Ko da yake a cikin falasifa akwai wanda suka tafi suka ce ma jauharin ma babu shi, amma dai wannan ba karatun mu ba ne, a falsafa ce mai zurfi tasu suke ganin a to da ta yaya ma za a ce akwai jauhari, jauharin ma babu? Domin ai idan ka ce ya za ka iya samar da jauhari babu a arad, tunda ba za a iya samar da jauhari ba a arad ba, to shikenan jauharin babu shi, domin tarayyan waɗannan arad ɗin gaba ɗaya inda za ka cire su daga cikin jauhar, to za ka nemi menene jauharin ka rasa. Amma dai wannan tunani ne malaman da suka ba su amsa, suka ce a to inda babu jauhari, to shikenan a arad ɗin za su koma su ne jauharin, dan jauharin shi ake riska. To shikenan arad sun zama su ne jauharin, ya zama arad ɗin ne babu su kenan. Wannan dai magana ce mai tsawo kamar yadda muke faɗi, amma dai a taƙaice shine in aka ce ga mahiyar abu, watan abu guda ɗaya, wannan abin gashi, to abubuwan da ya kunsa suka shiga cikin shi. Misalin da za mu iya fahimta, duk da ba haka ba ne, shi jism ne, shine ka ɗauki kamar waya. Waya akan kanta jauhar ne, amma jism ne. Na ba da misali a matsayin jauhar kawai. To kaga softwares ɗin da aka sa a cikinta da duk programs ɗin da aka yi da sauran abubuwa wanda su ne zaka buɗe ka ga kaza, ka buɗe ka ga contacts, ka buɗe ka gaza, amma su ba ga buɗe su zaka yi ka gansu ba, to wannan suna matsayin aradi ne. Kalanta da aka sa ta zama baka ko ta zama fara, wannan ma aradi ne. To duk abin da yake ba shine asalin jauharin, asalin gangan jikin wayan ba, to su ne aridan abubuwan da aka bijirar da su din. To ala kulli halin dai, malaman Ahlus Sunna wal Jama'a suka ce Allah Subhanahu wataala ba jauhari ba ne, watan Allah Subhanahu wataala ba wani abu ne wanda yake gashi abu ba guda ɗaya. Ƙarshe cewan ba jauhari ba ne zai kai zuwa cewan ba jismi ba ne. An fara da jauhar ne domin a isa zuwa ga kore jismiya, watan cewa Allah Subhanahu wataala ba gangan jiki ba ne, domin in gangan jiki ne, gangan jiki ya haɗu daga jawahir ne. Duk wani abu wanda yake jismu zai zama mu'talif ne. To shi kuma zai yi a ce a'a, na Allah Subhanahu wataala daban, wal yazu billah, a wajen masu jassamawa. To amma muhimmi shine Allah Subhanahu wataala ya ce laysa kamithlihi shay'un. To tunda ya ce laysa kamithlihi shay'un, wannan shine asalin da zaka auna dukkan sifofin Allah Subhanahu wataala da kake ji. An ci kalamullahi Subhanahu wataala, to kalamullahi laysa ka kalami Ahadin. In an ce sam'ullahi, to sam'ullahi laysa ka sam'i ayyi shay'in. In an ce basarullahi, to basarullahi laysa ka basari ayyi shay'in. Watan kowane abu dai da aka sifanta wa Allah subhanahu wataala, to sai ka aje shi akan ka'idan laysa ka mislihi shay'un domin ka fahimce shi. Suna cewa masana bayan Allah suna cewa cikin sifan Allah subhanahu wataala, watan kore mashi jauhariya ɗin nan, suna cewa laysa fi zatihi siwahu wala fi siwahu zatuhu. Allah subhanahu wataala babu wani abu wanda ba shi ba cikin zatinsa, haka kuma zatinsa ba ta cikin wani abu. Dalilin haka ya nuna Allah subhanahu wataala ba jauhari ba ne, ba aradi ba ne, domin jauhari akwai aradi a cikinsa, aradi kuma yana shiga cikin jauhari. Dan haka idan Allah subhanahu wataala ya zama laysa fi dhatihi siwahu wala fi siwahu zatuhu, to ya nuna Allah subhanahu wataala an kore mashi jauhariya da aradiyya kenan. Kamar yadda muka ce, malamai sun yi bayani da dama. Daga cikin dalilan suka ce abin da zai ƙara tabbatar da Allah subhanahu wataala ba jauhari ba ne shine jauhar aslul ashiya ne. Wata an ce jauhari shi wani abu ne wanda wasu yake wasu abubuwa su shi asali ne na wasu abubuwa. Misali, jauhari shine asalin jiki, watan wasu abubuwa suke samuwa daga shi, shi asali ne da daga shi ne. Kamar misali mafi kankantan ƙwayan da aka haɗa sauran abubuwa daga shi, watan in za a kakkasa mutum, to mafi kankantan unsuri wanda yake, ban son shiga cikin ilimin biology, domin ilimin zamani, biology na zamani da sauransu, ya saba da tasawur ɗin falasifa, ya zo da abubuwan da sun saba da duk abin da falasifa suka tafi akai akan maganan jauhari da aradi. Domin misali, a mafi kankantan kamar a ce component wanda aka hada abu da shi, shine zamu kira shi jauhar, wanda shi ba zai iya kuma ƙara rabuwa ba. To ka sani magabata da aka zo ana maganan cells, aka zo daga cells din ma aka ƙara gane akwai wasu abubuwa ƙanana wanda su kuma wato su ma daga su ne a sima cells din ya haɗu, da dai sauran irin waɗannan abubuwan wanda za a tafi alkhalaya saghira, wanda haka duka suka tafi. Su ma dai a yanzu su ne ƙwayoyin halitta da ake faɗi. To su ma kuma ƙwayoyin halittan ana gane cewa akwai wasu abubuwa ƙasa da su, su ma haka dai. Ilimin Allah subhanahu wataala, wannan kaun na Allah subhanahu wataala yana da faɗi. To amma dai kamar zamu zo kan wannan maganan, gaskiya ba yana kore samuwan jawhar da ard ba ne. Gayatu abin da yake faɗi nuna mana shine fahimtan misali magabata akan jauhar da ard ya saba da hakikan abin da ilimin zamani ya isa zuwa gare shi. To ala kulli halin dai jauhar shine mafi kankantan abin da wani abu ya haɗu daga shi. To kuma kaga wannan abin, tunda shi Allah subhanahu wataala ba za a kira shi wal iyazu billahi jauhari ba. A haka kuma suna faɗin cewa inda jauhari ne zai zama yana da tahayyus, watan yana da wani waje da a wajen yake baya ɗaya wajen. Shi ma wannan in Allah da matsala ce da in mun ci gaba za mu ci gaba da magana akan ta, domin tana ta'allaka da abubuwa da dama. Sannan kuma zai zama yana da haraka, watan yana motsi kila daga wani waje zuwa wani, saboda in dai jauhar ne. Sannan muhimmin abu, wato wannan yana cikin matsaloli gaskiya, matsalan tahayyuz da haraka, matsalan da mafaza ce mai girma, watan mahalaka ce mai girma, wanda dalilinta malaman Ahlus sunna wal jama'a suka yi ta ilzamin wasu ‘yan uwansu a wasu sashi na Ahlus sunna wal jama'a ɗin, dukansu kowanne dai yana ƙoƙarin korewa Allah subhanahu wataala abin da bai dace da shi ba ne. To su an yi ta masu ilzamin watan kafirci, duk mutumin da zai ce Allah subhanahu wataala yana barin wani waje ya koma wani waje, ko Allah subhanahu wataala domin yana wani waje, to kaga wajen ma ya zama kadimi kenan yanda Allah yake kadimi. Wannan shine dalilin da yasa aka yi ilzamin babban malami a Ibn Taymiya, Allah ya kara masa rahma, aka yi masa ilzamin cewan alam kadimi ne, domin yawancin maganansa da ya dinga yi akan wannan matsala har sai ya kai ya zuwa ga matsalan qidamul alamin nau'i, wanda yake ba zan so kutsawa cikin wannan ba, ma amfanin kutsawa din. Muna magana akan abubuwan da kusan za a ce mafi yawan mutane za su iya fahimta. Kamar yadda ce, idan ba domin ma wannan matsalar ta zo a cikin littafin dole ba, kila da tsallake ta shi zai fi mana amfani, domin abubuwa ne wanda ya kamata a ce a makaranta, kuma makarantar ma wanda suka ɗan yi zurfi a cikin karatu ake karantar da su irin waɗannan abubuwan don ƙarin fahimtar su. Ba abu ne wanda kowane almajirin ilimi zai iya fahimtar tafasil, watan bayanai masu wahala da suka kunsu a cikin wannan matsalan ba. To ala kulli halin dai sun kore wa Allah subhanahu wataala jauhariya, cewa Allah subhanahu wataala ba jauhar ba ne, kuma Allah subhanahu wataala ba arad ba ne, Allah subhanahu wataala ba jism ba ne. Za mu wadata da wannan insha Allah. A darasi na gaba za mu ci gaba da bayanin abubuwan da suka rage. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.